Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To da farko dai na so na yi magana akan abin da ya shafi wannan ɗan itaciya, kun gan shi. Shi ake kira Mangifera indica. Mangifera indica shine bishiyar mangwaro muke kiransa a ƙasa Hausa. Wannan ɗan itaciya, da ka san amfanin wannan ɗan itaciya malam, da ba za ka bar shi ya fito ka wuce baka ɓalli ganyensa don kai amfani ba. Magani na ingantaccen magani. Yanzu wannan ka shiga Indiya ga da ake karrama wannan bishiyar, za ka yi mamaki malam. Itace ne wanda yake taimaka al'ummar musulmi sosai a lafiyarsu. Yanzu idan ka ɗauki bark nashi, wato sassaƙen mangwaro, aka dafa shi ga mutumin da yake fama da basir mai tsiro ko mai fitar baya, ana dafa shi ana shiga, a samu kamar minti 15 a shiga da safe, a shiga da yamma, da izinin Allah akan samu biyan buƙata, akan samu lafiya game da wannan ciwon basir ɗin. Sannan abu na biyu, akwai abin da ake kira uric acid, wani ciwon sanyi ne na ƙashi da yake riƙe gaɓoɓi, ya riƙe baya, ya riƙe nama, ka dinga jin nama yana ciwo, ko kuma ciwon gadon baya ko ciwon gaɓoɓi. Idan aka ɗebi wannan ganyen mangwaro, aka ɗebi kaman guda 10, aka jajjaga shi, aka samu ruwa aka tafasa shi, aka samu kaman guda 10, aka sa ruwa kamar kofi 10, sai a tafasa shi. Idan aka samu aka ci abinci da safe, a sha kofi ɗaya, da yamma a sha kofi ɗaya, in Allah ya yarda ana samun biyan buƙata game da wannan ciwon sanyi. Sannan abu na uku game da wannan ganyen mangwaro, da an ɗebe shi ma dai an shanya shi ya bushe, sai a ɗebe sai a ƙone shi. Da an ƙone shi, tokan da take jikinsa za a ɗiba. Idan an samu ƙunar wuta, kowace irin ƙunar wuta ce, a dinga barbaɗawa a kai, da izinin Allah za a samu biyan buƙata sosai game da wannan ganyen mangwaro. Kaga ashe an samu lafiya ta hanyar itatuwan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fito da su a cikin garinmu, a cikin ƙauyenmu, a cikin ƙasarmu. Sai da in baka sani ba. Kuma ku sani, alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Babu wani ciwo da bai da magani, lakin alimahu man alima jahila, ko wanda ya san maganin dai shi ya san maganin, wanda bai san maganin ba shine bai san maganin ba. Alhamdulillah, a cibiyar da ta gado muna ba da magunguna abin da shafi ciwon sanyin basir, shawara, sikila, hawan jini, ciwon koda, ciwon zuciya, ga sai daban-daban da bai magani. Sannan a samu a unguwar Na'ibawa 'Yan Lemo, Kano. Sannan akwai lambar mu da ake samu mu ta kira ko WhatsApp. Akwai lambar mu ta ce 090 68 04 44 49. Sannan muna tura magani ko ina a faɗin duniya, ban ɗauke maka ba, ko ina a faɗin duniya muna tura magani. Da haka nake, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Masha Allah.